Kakka matsa, kar fa ka ɗauke kanka. Wani yana kallon dama, wani yana kallon hagu, wani yana kallon sama, wani yana kallon, gasu nan dai suna ta ɗebo shoki. To amma ya zamu in muna son mu tsaye da su guri ɗaya? Na yi clicking akan shi. Kun ga sun dawo. Tsakanin G da H ɗin nan, in ka saka mouse ɗinka a daidai tsakiyansu, za ka ga wani ya ba da wani arrow, ya yi kan mikiya haka, ya kai guda biyu. Ina cewa kan mikiya, mikiya kanta ba guda biyu ba ne. Ya nace muku ma? Rage girma. Kamar yadda kuka tuna, a wancan karin mun ga yadda ake yin shortcuts kala-kala, sannan kuma mun ga yadda ake yin freezing, yadda zaka tsaye da data ɗinka yadda ko da kana motsi ba zai ɓace maka ba. To abin da na manta ban nuna muku ba shine na nuna muku yadda ake tsayarwa a kwance, amma ban nuna yadda ake tsayarwa a tsaye ba. Bara mu shiga example yanzu mu nuna. Yanzu misali, idan kuka kalli wannan spreadsheet ɗin da muka buɗe, misali muna son mu tsayar da surname, muna son in muna scrolling, in muna matsawa gefe, tunda wancan mun duba yadda ake matsawa ƙasa ne, zaka tsaye da na saman shi. To yanzu misali muna son mu tsaye da surname ɗin nan. In kun tuna abin da na ce me, na ƙasan wancan na ce za a tsayar, to wannan kuma na gefen shi, dama ga shi za ka tsayar. Abin da za mu yi, kan state za mu je kenan. Muna zuwa state shine D, column D kenan. Sai mu danna D ɗin nan. Sai mu zo wajen view. Kuna gani dai ko? Sai mu danna freeze panes, sai mu danna na farkon kamar yadda muka yi a wancan. Muna danna mun tsaye da shi. Yanzu idan muka matsa za ku gani. Idan muka yi scrolling yanzu za ku ga me zai faru. Kun ga surname ya tsaya. Ko guda nawa za mu yi? Ya za mu yi idan muna son mu je ƙarshe? Kar ku ce mun kuma da ba. Control left. Mun je column ɗin ƙarshe. Kun ga amma har yanzu wancan ɗin mu yana nan. First name, serial number da surname suna nan saboda mun tsaye da su. Idan muka danna control left, zai dawo da mu farko, zai dawo da mu ƙarshen inda data take idan kun tuna. Idan muka ƙara danna control left, zai kai mu ƙarshen data ɗinmu. Idan muna son mu sake shi, yadda muke wancan ne kawai, ba lalle ma sai kai highlighting ba. Da ka zo nan kawai, ka zo wajen freeze panes, da ka danna unfreeze, shikenan ka sake shi. Da mun danna gefe, kun gani, kun ga ya ɓace. To control left, mun dawo control hagu kenan, mun dawo da shi inda yake. Yanzu to za mu shiga sababbin shortcuts yau. Ku saurara sosai, ba su da wahala, suwa ba sauƙi ne irin wanda muka yi wancan. Idan kun lura wannan za ku gani spreadsheet ne wanda yake ƙunshe da sunayen ɗalibai da kuma bayanansu. Za ku gani akwai first suna, suna kenan, sunan ɗalibi, sannan kuma da sunan baba shine surname, sannan kuma akwai state daga garin da wannan ɗalibi yake, sannan akwai date of birth, kwanan haihuwa kenan, sannan kuma akwai class, ajin da wannan ɗalibi yake, sannan akwai HOD, wato shugabansa. Na yi amfani da wannan spreadsheet ne na haɗa shi saboda akwai abubuwan da nake son ku fuskanta a ciki. Ku taho tare da mu. Kakka matsa, kar fa ka ɗauke kanka. To abin da za mu yanzu, abu na farko da nake son na nuna muku shine alignment nake son na fara nuna muku. Alignment wato shine ka saka komai naka ya zama yana daidai. Idan kun duba wannan column ɗin nan, column E, inda aka saka date of birth, inda na yi highlighting yanzu, za ku ga cewa wani yana kallon dama, wani yana kallon hagu, wani yana kallon sama, wani yana kallon, gasu nan dai suna ta ɗebo shoki. To amma ya za mu yi in muna son mu tsaye da su guri ɗaya? Ya danganta da inda muke son mu tsaye da su. A dama muke son mu ajiye su, a hagu muke son mu ajiye su, kuma a tsakiya muke son mu saka su. Kowanne zan nuna muku shi yanzu yanzun nan. Idan misali muna son mu tsaye da shi a tsakiya, muna son mu saka su a tsakiya, abin da za mu yi sai mu zo kan home. Kun gani ko? Idan muka click akan home, sai mu zo nan. Wannan na tsakiyan shi yake nuna maka cewa me zaka tsaye da komai wanda kai highlighting zaka tsaye da shi akan tsakiya. Da na yi clicking akan shi, kun ga sun dawo ko? Kun gani ko? Tam. Idan muna son mu saka su a gefe kuma, sai mu zo mu danna wannan hagu kenan. Kun ga sun dawo hagu. Idan muna son mu saka su a dama, dama kenan. To za ku iya ta yin da kuke so, duk kowanne a cikin nan in ka ga dama za ka iya zuwa kai ta practicing, kai ta gwadawa, ka maida shi dama, ka maida shi hagu, ka maida shi ko ina da inda kake so ka saka shi a tsakiya har ka fuskanci yadda abin yake sosai. Wannan column ɗin idan kun lura za ku gan shi ya ɗan yi bai kama da waɗancan ba, kamar ya haɗe har da H, amma kuma a column ɗaya suke. Abin da nake son nuna muku a ciki shine za mu iya, in muna so wannan column ɗin da kuke gani, za mu iya saka duka waɗannan abin da muka rubuta ciki. Kamar na farkon nan, Ahmadu Isa Haruna. Kun ga sunan mutum ɗaya ne amma a haɗe yake, ba kamar yadda aka rarraba shi a wancan na farkon ba. To ya za mu yi idan muna son mu bar shi a cikin cell ɗaya amma ba tare da mun ƙara girman cell ɗin ba? Shi ne ake kira wrap text. Ga shi nan zan nuna muku shi yanzu. Idan ka zo nan shi ma akan home, sai ka clicking akan inda kake son kai wrapping text ɗinka.
Misali, muna son mu wrapping wannan na farkon, muna son duk ya zama mai yana kan column guda ɗaya ne. Ya za mu, ko in ce cell guda ɗaya, ya za mu mishi? Sai mu zo mu danna akan wrap ɗin nan. Kun gani? Sai ya saka su haka daki daki, amma me, duka kuma suna kan cell guda ɗaya. Kun fuskanta ko? To, idan muna son mu yi a gaba ɗaya, kawai za mu danna G ɗin nan ne gaba ɗaya, sai mu danna wrap text. Kun gani? Duka ya haɗe mana su. To, idan kuma kana son ka saki wannan wrapping ɗin da ka yi nan ɗin, za ka sake clicking kawai kawai kuma za ka sake saka wrap. Kun ga da shi yadda yake da. Sannan kuma akwai wata hanya shi ma, idan kana son ka bar shi amma kana son me, tsayin cell ɗin kake son ka haɗa, kana son ka tsayin cell ɗin kake son ka saka ya faɗi, ba wai kana son ka saka shi ya tudu ba ne. Ya za mu yi da shi? Shi kuma kawai nan za ka zo tsakanin G da H ɗin nan, in ka saka mouse ɗinka a daidai tsakiyansu, za ka ga wani ya ba da wani arrow, ya yi kan mikiya haka, ya yi kai guda biyu. Ina cewa kan mikiya, mikiya kanta ba guda biyu ba ne, ya yi wani kai haka guda biyu a tsakiyan. To, abin da za mu yi a ciki, sai ka double click a kai. Kana double click, kun ga shi kenan ya buɗe maka. To, zan bar shi a haka mai amfani da shi. Dama na nuna muku wrapping ne saboda ku gane yadda ake amfani da shi. Abu na gaba da nake son na nuna muku shine yadda ake rubutu a cikin cell. Zaka iya clicking akan kowane cell kawai ka fara rubutu a ciki idan kana so kenan. Sannan kuma idan ka ga dama, zaka iya clicking akan cell ɗin, sai ka tafi formula bar, shine nan sama inda na saka mouse ɗina a nan wajen, sai ka rubutunka a ciki, zai fito a cikin cell ɗin. To, misali ka yi rubutu a cikin cell amma kana son ka gyara rubutunka. Bari ku ga wani abu. Idan yanzu wannan rubutun Ahmadu Isa Haruna na ina son na canja shi, amma me abin da nake son na canja a ciki wannan iya Harunan ne. To, da na danna, da na ce zan yi rubutu a kai, kun ga wancan ya ɓace gaba ɗaya. Control Z in kun tuna, dawowa baya, ka a ce min an manta fa. To, yanzu misali idan ina so na rubuta, sai dai ka double click akan wannan cell ɗin, shine zai baka damar ka editing. Idan na double click, misali Haruna ina son na maida shi Aliyu. Kun gani? Na maida shi. Sannan kuma akwai wata hanya idan ina son na maida shi, ina so na maida shi Haruna yanzu, amma kuma zan yi amfani da wata hanyar ba tare da na double click ba. Ya zan yi? Ku duba ku gani. Ya zan yi kenan? Sai na zo can saman formula bar ɗita ba, in na clicking akan cell ɗin, sai na je nan sama inda na nuna muku shine formula bar sama kenan. Zaka sai na goge wannan Aliyu, sai na rubuta Haruna. Shikenan, an gama. Eh, an gama mana. Abu na gaba shine idan kana so za mu iya saka wa cells ɗin mu kala in kana so. Wannan abu ne ba abu ne da za mu ɓata lokaci a kai ba. Idan duk inda cell ɗin da kake son ka sa wa kala, zaka danna shi ne, sai ka zo nan wajen. Home zaka je. Kana zuwa home, sai ka yi clicking akan nan wajen. Kana danna ka sa mishi kala. In kana son ka canza kalan ma ba taimaka ba, sai ka danna wannan ɗan arrow ɗin da ke kusa da shi. Kana danna nan zaka zaɓi duk kalar da kake so, duk wacce ka saka za ta yi. Idan kuma kana son ka sa kala sama da guri ɗaya, kawai jan shi zaka yi da mouse, kai highlighting ɗin gurin, ko da keyboard ɗinka. Zaka iya using control ko shift ka highlighting abin da kake son ka highlighting. Kawai sai ka zo nan ka maida shi kala, ka sa kalar da kake so. Sannan shi kanshi text ɗin, shi kanshi rubutun, in kana so zaka iya canja mishi kala. Wannan ana yi ne saboda wani lokacin sauƙin ganewa. Misali ka canza wani abu, kana son ka gane ka canza kaza, to sai ka ɗan saka mishi kala. Misali wannan shi ma haka zaka zo ka danna a nan sama nan kusa da wannan inda kake canja na jikin cell ɗin, shi ma haka ake canja na text ɗin. Shi ma in ka danna arrow ɗin gefen nan nasa, haka zaka zaɓa. Gashi nan zaka iya zaɓen duk kalar da kake so ka saka mishi. To amma zan cire duka kalolin da na saka. Idan ina son na cire kalolin gaba ɗaya da na saka a haka, na cell ɗin zan fara cirewa. Sai na zo nan wajen na clicking, sai na zo na farkon nan na saka white ɗin nan. Shi kuma na text, sai na clicking akan arrow ɗin nan, sai na saka automatic, shine yake zuwa black, shine yake zuwa baƙi. Da fatan an gane. Idan kana son ka rubuta zero, saboda mafi yawanci kana son ka sa number waya, misali a ce muna da wani column a nan wajen wanda yake phone number ne misali. Misali muna son mu amfani da phone number, bara na ɗan buɗa shi kamar yadda na gaya muku ɗazu. Zan yi clicking a tsakanin H, zan yi clicking a tsakanin H da J ɗin nan, sai na ga wannan arrow ɗin ta bayar mai mikiya. Ba mikiya ba, ku haƙuri. Sai na double click a kai. Na buɗa shi daidai. Kamar yadda muka sani, number mu ta Najeriya ta fara da irin su kamar 080070. Yanzu misali bara ku ga me zai faru idan na rubuta 080 080. Kun gani? Amma me, misali na ce 3232, na rubuta 23, na cewa 32, to 23 23 23 23 misali, na danna enter. Kun ga ziron farko ya ɓace. Amma idan ina son na bar shi, ya zan yi na bar shi? Zan bar wannan a sama, na ƙasan zan canja. Misali sai ka danna wannan key ɗin, shi ake kira apostrophe.
Apostrophe comma kenan, wanda yake a tsaye haka. To bari mu saka wata number mu gani, misali 070, misali 32516608. Kun ga ya zauna. To in kana son ka saka zero haka zaka dinga, in kana son zeron ka kar ya ɓace haka zaka dinga mashi, zaka saka apostrophe comma, sai ka saka zero, sai ka saka datan da kake son ka saka. Zan nuna muku yadda ake saka date, wato yadda ake saka kwanan wata, da kuma yadda ake saka time, lokaci. Misali muna son mu ce a nan wajen muna so mu saka lokacin da ɗalibi ya shiga. Za mu iya cewa misali admission time misali. To bari mu double click a tsakanin cells ɗin guda biyu da muke son mu buɗa. Kun ga mun buɗa shi. To yanzu misali muna son mu saka time a nan wajen. Nan wajen kawai bara ne sauri na saka date. Bara na ɗan rage mishi girma. Ya nace muku ma rage girma, control da mouse kaɗan, scroll mouse ɗinka sama kaɗan. Ina son na saka nan kuma admission date and time. Abin da ya sa ne muku haka, akwai abin da nake son na nuna muku ne. Bari na ɗan matsar da wannan gefe kaɗan ko na ƙara zooming waje kaɗan. Yawwa, to kun ga yanzu haka komai ya fito. Tam, misali yanzu a nan wajen muna son mu saka admission time. Ina son ku gane me nake yi. Idan kana son ka saka time na lokacin, a ce lokacin da ɗalibai suke shigowa, kai ake ba kana shigarwa, ya za ka saka lokacin a time ɗin a lokacin ba tare da ka tsaya ka yi wani, ka tsaya kana ta typing ba? Misali za ka iya cewa yanzu ƙarfe lokacin da nake recording video ɗin ƙarfe 10 dare ne. Zan iya cewa to zan ce 10, zan sa colon misali ne haka. Kun ga na saka lokaci a haka, amma za ka daɗe kana yi indai haka za ka yi. Mafi sauƙi abin da za ka yi kawai, mafi sauƙi in kana son ka saka lokaci na lokacin, za ka danna control, ka danne shi ƙasa, ka danna shift, sai ka danna semicolon. Kun gani ya shiga mana da lokaci ƙarfe 10 da minti 18, gashi na PM, ina danna enter ya shiga. Wannan is formatted at 24 hours, yasa kuka gani yana nuna awa 24 ne, shi yasa ƙarfe 10 dama shine ƙarfe 22 idan kun tuna. Yawwa, to idan muna son mu saka date fa, ya za mu saka date ɗinmu? Shi ma kusan haka ne, amma wannan karan control kawai zaka danne, kar ka danna shift, control zaka danne, sai ka danna colon ko semicolon, kana danna enter. Wannan hash ɗin da kuka gani yana nuna muku cewa abin da ke ciki ya fi ƙarfin cell ɗin, amma da mun ɗan buɗe cell ɗin za ku ga me zai faru. Kun gani kwanan watan yau ya nuna. Tom, yanzu misali idan ina son na saka kuma date da time a lokaci ɗaya fa, ya zan yi mishi? Shi ma ana yi da sauƙi, sai ka danna control da shift ka danne su ƙasa, sai ka danna colon ɗinka, ya saka maka time, sai ka ɗaga su, sai ka danna space, sai kuma ka danna control, sai ka danna colon ɗinka. Kun ga ya shiga mana da date and time ɗinmu duka a lokaci ɗaya. Sai abu na ƙarshe da nake son na nuna a wannan video ɗin shine orientation. Misali yadda zaka juya text ɗinka, kana son ya zauna a tsaye ne ko kuma kana son zauna a zaune. Shi ma ba wani abu ne mai wahala ba, duka muna amfani da su a nan. Wannan dai home key ɗin nan namu, muna nan home page ɗin nan namu. Misali muna son mu mai da class ɗin nan ya koma a tsaye. Sai ka zo nan wajen a wannan tab ɗin da kuke gani inda mouse ɗina yake rawa. Kun ga inda aka nuna wannan A da B ɗin sun ɗan kalli sama haka? To nan za ka danna, sai ka danna wannan arrow ɗin. Kun ga orientation kala kala. Misali zan iya cewa angle clockwise. Kun ga, okay, class nake yi wa ma ba HOD ba. Bari mu maida shi wannan yanda yake. Maida shi yanda yake. Misali HOD muna son mu juya shi. Sai mu zo nan. Sai mu sa angle ko clockwise ko mu sa shi vertical a tsaye. Yanda muke so, gashi nan kala kala ne orientation, zaka iya amfani da duk wanda kake so. To a nan za mu tsaya a darasin mu na yau. Idan ka yi liking video ɗin nan daidai ne. Idan ka yi subscribe ma daidai ne. Idan ka yi comment kuma daidai ne. Ta sai anjima.